Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wuni. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke wa lakabi da suna Tarihin 'Yan Mazan Jiya. Shiri ne wanda muke tattaunawa da masu lokaci, masu zamani a harkar dambe. Sannan muke tattaunawa da masu ruwa a tsaki a harkar dambe, muke tattaunawa da masu gidajen dambe zuwa ga supporter 'yan kallo, waɗanda ke ba da gudunmuwa ta ɓangaren ba da abinsu da kuma abubuwa na yau da kullum, sukan tallafa ma 'yan dambe da masu gidajen dambe. A yau muna tare da wani shahararren ɗan dambe wanda yake kusan dai za a iya cewa kwana biyu kamar an ji shi shiru, amma cikin ikon Allah daga wata 6 zuwa abin da ya kawo yau za a iya cewa fuskan shi ana ganin ta ko shi ana haska ta a gidan damben Ogere. Duk da dai fuskar dai gaskiya ba a tsoho fuska ba, sabo fuska ba ce. Duk wanda ya riga ya san shi a baya, irin gwagwarmayar da aka yi da shi a cikin mayan 'yan wasa, to zai iya tuna wannan huska. Tofik, ka gaida masoyanka na duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gaida kowa da kowa, ban tsallake kowa ba, inda kan sabbatin kudawan mu Guruma da Jamus, na gaida kowa da kowa, ban tsallake kowa ba.
Tofik Dogon Ebola, tsawon lokaci an ji ka shiru, wasu na ta cewa ina Tofi ya shiga, wasu na cewa kana aikin mota, wasu na cewa a ko ka aje dambe dai da dai sauransu. A taƙaice, kafin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, Tofik, a ga ka cikin harkar dambe ana damawa da kai, sannan kuma duk wanda yake makallaci dambe ne a faɗin duniya ya kalli dambe ya san cewa ka ci manyan 'yan dambe can inda an ka fito, kuma har yanzu kana gaci. Tofik, dambe wani za ka gan shi yana yin ta, wani ɗan gado na, musamman irin yadda Gurma da ke alfaharin da cewa su 'yan gado ne, uwayensu sun yi, yayanninsu sun yi, kakanni sun yi, su ga sun taso suna yi. Tofik, kai ka gadi dambe ne wajen yayanka ko kuma wajen mahaifa ko kuma wajen kakanni, ko kuma ya al'amarin yake tafiya?
Gaskiya ni ba gadon dambe na yi ba, ko ba ka bane, eh, amma muna tare da wanda suka yi gadon damben, irin su Ebola Abdulrazak mai gidana, shi wannan gado ya yi, mahauci ne. Ni kuma ni ba gadon dambe na yi ba, ni dan ayi ne har ga Allah.
Ina Tofi ya samu suna na asalin Dogon Ebola?
Alhamdulillah rabbil alamin. Inda na samo suna ainihin Dogon Ebola, a Kaduna na same ta.
A Kaduna?
Eh, amma ni wanda ya fara samun Shagon Ebola, Allah ji musulmi, Allah gode baban Ayya mai gidan damben Ogere. Marigayi, shi ya fara samun suna Shagon Ebola. Da na je Kaduna kuma sai aka canja mun suna, aka koma ce mun Dogon Ebola. Shine sunan cikin mina ko ina.
Tofi, a lokacin da ka fara dambe, ka fara dambe ne kana ƙaramin ka ko kuma sai da ka girma dai ra'ayinka ka ji kawai kana sha'awar shiga dambe?
Gaskiya na daɗe ina dambe. Sanda na girma na yi sha'awan dambe, tun kafin ma in kai haka na yi sha'awan dambe, ni ma abin na burge ni tun masu gidajenmu, tun za mu ɗau musu jaka 'yan damben su Autan Sikido, su Sani Mai Maciji, za mu ɗau musu jaka don a samu a bar mu mu shiga gidan dambe. Mu kuma da muka ga abin ya burge mu, mu ma muka fara damben.
Tofi, za ka iya tuna garin da ka fara buga dambe ko kuma ka fara shiga gidan dambe?
Gaskiya zan iya tunawa.
Wani gari ne?
Ni garin da na fara shiga gidan dambe Marbayanya. A na fara dambe Orange Market, 'Yan Lemu, gidan Ɓamɓarewa.
Gidan dambe Ɓamɓarewa?
Eh.
A can ka fara shiga gidan dambe?
Na fara shiga dambe.
A ranar da ka fara shiga gidan dambe, ka yi dambe ranar ko kuma a'a sai washe gari ranar kallo kai?
A ranar da na fara shiga gidan dambe Ɓamɓarewa, gaskiya na yi dambe. Mun yi dambe da wani yaro Dogon Autan Fafa. Da shi muka fara dambe a duniya.
Yana dambe har yanzu?
Yanzu shi ya ma daina damben gaba ɗaya.
Ya damben ku ta kasance ranar da kuka yi dambe?
Gaskiya ranar da muka yi dambe da shi mun yi dambe, gaskiya bai buge ni ba, ban buge shi ba, amma gaskiya an bugu.
Ka san ita dambe misali abu ce wadda take jan ra'ayin mutum. Wani yana ganin ana yanta ana samun kuɗi, za ta ja ra'ayin shi ya je ya yi don neman samun kuɗi. Wani kuma kamar yadda ka faɗi yana zuwa ne don yana ra'ayin ya je ya kalla, amma kuma ba a barin shi ya je ya kalla. Amma in ya je da wata manufa ta cewa zai buga dambe ne, za a iya bari ya je ya shiga ya kalli dambe. A ranar da kuka yi damben, ya yanayin samun alkhairi, irin yadda kake gano wasu na samun alkhairi, shin an samu alkhairi wanda ya sa Ya ƙara jin ra'ayin ka ci gaba da dambe, ko ƙaƙa lamarin ya kasance?
Gaskiya ranar da muka yi dambe da Dogon Autan Fafa, ranar na samu kuɗi gaskiya. To wannan samun kuɗin da na yi shi yasa na zarce, ni ma ko ina na je in dai ana dambe zan tuɓe in yi dambe in samu abin da zan rufa ma kaina asiri.
To fi gashi har yanzu kana dambe kuma baka aje dambe ba, kuma irin yaƙin da kai can baya har yanzu gashi kana yi. So kuma ka yi suna bakin gwargwado, duk da na ga manyan 'yan wasa na can ɓangaren Gurmaɗa da ɓangaren kudu, ɓangaren Jamus ka bibbige su, kuma wasu an yi duro, wasu kuma Allah ya ɗora ka a kansu har ka samu nasara ka bige su. A wani ɗan dambe ne ka bige ɓangaren Gurmaɗa ko kuma ɓangaren Jamus ka yi suna? Duk da dai ai duniya ta riga ta san ka, duniya ta san Tofiq.
Gaskiya wanda na buge a ɓangaren Jamus da ɓangaren Gurmaɗa suna da yawa wanda na yi suna kansu.
Eh to za ka iya ba mutum biyu ɓangaren Gurmaɗa, mutum biyu ɓangaren Jamus waɗanda ka bige kai suna a kansu.
Kaga na farko Bahagon Ali Faɗa. Na biyu
Bahagon Ali Faɗa, ina ka bige shi?
Inda na buge shi a nan garin na buge shi. Na buge shi a garin, na buge shi a Kaduna.
A nan Ogere?
Eh, a nan Ogere. Sannan Garkuwan Cindo ma na buge shi.
Wai wani Garkuwan Cindo, sarkin dambe?
Sarkin dambe.
Kana nuhin ka kashe Garkuwan Cindo sarkin dambe?
Garkuwan Cindo abokin dambe na ne sosai. Abokin dambe na ne sosai wallahi.
To shi a ina ka bige shi?
A nan Kaduna na buge shi.
Damben kuɗi ne ko na kasuwa?
Damben kasuwa ne wallahi aka sa mana da shi.
Hukuma ɓangaren Jamus. Ɓangaren Jamus.
Jamus Kuma na buge Bahagon 'Yan Sanda gaskiya. Har ga Allah na ji daɗi sosai.
Bahagon 'Yan Sanda biyu na. In ka ce Bahagon 'Yan Sanda, wani zai dibi cewa Dijango ko kuma wancan baki ko kuma wannan Lili Bahago.
Lili Bahago.
Wannan ɗan giwa kenan ko?
Ɗan Giwa, ɗan Zaria, ɗan Giwa.
Shi ma ka bige shi?
Na buge shi.
A wane gari?
A Kaduna na fara buge shi. Sannan na buge Indan mutan Kaduna.
Wai wannan inda mai lokacin nan?
Inda mai lokaci na buge Indan mutan Kaduna. Sannan na buge Dogo ɗan Banza.
Wai wannan Dogo ɗan Banza dama kuna dambe da shi?
Muna dambe da shi, abokin dambe na ne sosai.
Ina ka buge shi?
Yana dambe da masu gidajenmu a Abuja, na buge shi a Diye.
To Fifa, ka yi yaƙi wanda yake kusan da za a iya cewa a lokacin da ka yi yaƙi, da a ce irin yanzu ne lokacin da duk abin da ka yi, duk gidan damben da ka yi dambe akan haskawa, ko ba a haska a TikTok ba ake haskawa a YouTube. To da ina jin duk yanda mutane suke tunanin ka da ka riga ka wuce nan, da yanzu sunan ka ya haura haka. So kasancewar a wancan lokacin da duk kuka yi yaƙin nan lokacin baya, gaskiya ana iya yin dambe. To idan ma an samu wani information ɗin da za a samu ga dambe kawai duk bai wuce a ce hoto ba. Shi kaɗai ne lokacin nan hujjar da mutum zai ajiyewa, ba a cika samun bidiyo ba dai da sauransu. Bari mu koma ɓangaren Gurmaɗa, duk da su ne abokanan gaba, kuma na san su ne dai idan aka cewa idan suna ga gida dai su ne ake bugu a su ma su buga dai da sauransu. Kamar yadda ka ce ka ci a sarkin dambe Dogo Garkuwan Cindo. Dambe ta saba haɗa ka da Dogo Mai Takwasara?
Gaskiya Dogo Mai Takwasara ba mu taɓa dambe da shi ba. Har ga Allah mu taɓa dambe da Dogo Mai Takwasara, amma don wani iyalansa duk muna dambe da shi.
Akwai Bahagon Mai Takwasara. Dambe ta saba haɗa ku?
Bahagon Mai Takwasara aboki yin dambe na ne sosai, kisa uku na mai, shi kuma ya mun kisa ɗaya. Kisa uku na mai, shi kuma ya mun kisa ɗaya.
To fi a ina ka kashe, ina na kuka fara dambe da Bahagon Mai Takwasara?
Inda muka fara dambe da Bahagon Mai Takwasara a nan shekara muka fara dambe da shi, sannan dambe ta maida mu Kano.
Ina kisa ta shiga?
A inda shi ya fara buge ni a harkan dambe, a Kano ya fara buge ni. Damben mota.
Na'am.
Ni kuma ni na buge shi a Diye Diye, kisa uku na mai a Diye Diye.
Gidan wa? Gidan Ɓanɓarewa?
Gidan Ali Zuma.
Gidan Ali Zuma.
Eh.
Shi kuma a Kano ya samu nasara a kanka?
Shi kuma ya samu Kano, ya samu nasara a kaina a Kano.
Garkuwan Cindo, a baya ka ce kun saba yin dambe kuma har Allah ya ɗora ka a kan shi. Damben ku ɗaya kuka yi ba ƙari ko kuma kun saba?
Mun saba dambe gaskiya.
Shi ya Allah ya saba ara mai rana a kanka ko kuma shi bai saba bige ka ba?
Gaskiya ya buge ni.
Nawa da nawa kuke kisa?
Kisan da muke 2-1 muke da shi.
2-1, kayi mai ɗaya.
Na mai ɗaya, ya mun biyu.
Shi kuma ya ma biyu.
Eh.
Akwai Bahagon Aliyaro wanda ake ganin kasan a lokacin da ake yin dambe, lokacin Marigayi Goje Baban Ayya. A lokacin nan an kulle ma Gurmaɗa ƙofa a nan Ogere, inda aka ganin shi wuta wuta Bahagon Ali Yaro shi aka ɗauko aka kawo nan domin ya share ma Gurmaɗa hawayensu. Sai dai a wannan lokaci ban sani ba kana gari ba gari, don a wannan lokaci zan iya tuna cewa su Bahagon Balgori, su a wannan boss na Dogon Shilolo da dai sauran su Bahagon Dogon Auta da sauransu. Sai dai ban sani ba lokacin nan ko kana nan ne, ban sani ba dambe ko ta taɓa haɗa ku da shi.
Bahagon Ali Yaro muna dambe da shi, abokin dambe na ne. Bai taɓa buge ni ba, ban taɓa buge shi ba.
Damben ku nawa da shi?
Damben mu da Bahagon Ali Yaro zai yi so takwas muna dambe da shi. A Birnin Kebbi mun yi dambe da shi, mun yi dambe da shi a Kaduna, mun yi dambe da shi a Katsina, mun yi dambe da shi a nan Lagos Ogere.
Amma ba kisa.
Damben bai taɓa yin kisa ba, bai taɓa buge ni ba, ban taɓa buge shi ba. Amma ana kaga jini buge jini.
Kuna mugun dambe da shi.
Muna mugun dambe da shi.
Gaskiya ne. Akwai ga yaran nan masu tasowa ɓangaren Gurmaɗa waɗanda ake gani su ne yanzu su ne zuciyar Gurmaɗa. Yara masu tasowa ire-iren su Garkuwan Kurma. Garkuwan Kurma ta saba haɗa ku da shi?
A ni wannan din yara ne. Ko lokacin su babu wasu, amma mai laya ke yi mai zamun ba mu adawa da lokaci. Ko ba ka lokaci Allah ma ya rantsuwa da lokaci, in kana lokaci ba wani abu ba ne, ko ba ka lokaci na Ubangiji ne, mu ma mun yi lokacin mu babu wasu, amma mai laya ke yi mai zamani, kai kuma mai zamani kake irin da Allah ke so.
Au, wai kana nufin shi Garkuwan Kurma ya ma yaro ga dambe kenan?
A gaskiya yaro ne, ni dai baka jinka, amma ni zo kama ni ya ce mu yi dambe zan ba shi dambe. Ba ma shi ba ma, duk wani mai lokaci in dai zai zo kama ni ya ce mu yi dambe, gaskiya zan ba shi dambe.
A yanda a lokaci duk da za a iya cewa yanzu yana cikin lokaci ne, dambe ya taɓa haɗa ku, gari ya taɓa haɗa ku, kana gidan dambe yana gidan dambe?
Gaskiya ni ban ma san shi ba, gari bai taɓa haɗa mu da shi ba wallahi. Suna nan da yawa, ma shi kaɗai ba ne.
Kwanan baya kusan wata 3 da suka wuce zuwa dai wata 2 yana cikin garin Ogere, don har ina jin ya rage sati 2 a yi azumi yana cikin garin nan. To sai dai a lokacin nan ban sani ba ko kana gari ko ba gari dai ban sani ba gaskiya.
Gaskiya ba na nan.
Akwai Manon Garkuwan Cindo.
Wani garkuwan damben mu ɗaya da shi sau ɗaya a duniya.
A ina an kai?
A nan garin Ogere muka yi dambe da shi, sau ɗaya muka taɓa dambe da shi.
Wai a nan Ogere dambe ya taɓa haɗa ku da shi?
A nan Ogere mun yi dambe da shi. Damben kuɗi ma, damben 10,000 aka samu da shi.
Damben ba ta yi kisa ba ne?
Damben ba ta yi kisa ba.
Gurmaɗa suna da mayaƙa fa.
Gaskiya ne su.
Akwai Bahagon Alkansila babba, akwai ƙarami. Ya damben ku take da shi?
Bahagon Alkansila babba ba mu taɓa dambe da shi ba. Amma ƙaramin mun yi dambe da shi, an buge shi ma na yi.
A ina?
A nan garin Ogere.
A nan cikin Ogere?
A nan garin Ogere.
To fi mu koma ɓangaren Jamus. Duk da na kayi wa Gurmaɗa ɓanna sosai, kada Gurmaɗa su ce an cika bincike akan 'yan damben su, duba da cewa kusan duk wanda kuka yi dambe da shi sai ka ce ka samu nasara akan shi. Kada Gurmaɗa su ga kamar an cika musu dogon bincike. Mu koma ɓangaren Jamus. Ɓangaren Jamus, Bahagon Shagon 'yan Sanda, damben ku nawa da shi?
Damben mu ya kai dambe bakwai haka. Dambe takwas.
Dambe ta kai takwas.
Eh.
Kisa fa?
Kisa, ya mu kisa huɗu, na mai kisa uku.
A ina dambe ta saba haɗa ka da kai da Bahagon Shagon 'yan Sanda?
Inda dambe ta fara saba haɗa mu da Bahagon 'yan Sanda, garin Kaduna.
Amma dai Bahago, me yake suna Tofik, a can kwanan baya shi ko in ce shekarun baya inda aka wuce, zaman ka ya fi yawa Kaduna fiye da kowane gari kenan.
Ai gari na a nan aka haife ni.
Wai kai ɗan Kaduna ne?
Ni ɗan Kaduna ne.
Na'am, ai gaskiya ne. Eh, dole ka tsaya ka kare martabar gida. Kace kisa nawa nan kuke da kai da Bahago?
Kisa huɗu da uku muke da Bahagon 'yan Sanda.
Yayi ma kisa huɗu, ka mai uku.
Ya mu kisa huɗu, na mai kisa uku.
Gaskiya ne. Akwai wanda ni dai ban taɓa ganin, iya kallon dambe na ban taɓa ganin damben ka da shi ba, ko mutunci ake yi.
Ai wannan?
Wannan Autan Ɗan Bunza.
Autan Ɗan Bunza wannan abokin dambe na ne. Kisa shida ne mai, ya mu kisa biyu.
Wai ka gane Autan Ɗan Bunza wanda naka nuni?
Na gane Autan Ɗan Bunza, abokin dambe na ne sosai.
Wannan ho mai gidan Ramadan.
Mai gidan Ramadan, yes. Abokin dambe na ne sosai. Wasu sai an yi a gaban su, wasu kuma sai dai su ji labari.
To tsaya Tofik. Da yawa duniya tana ta faɗi, tana ta cewa kudu gwani ya ƙare, babu sauran gwani a ɓangaren kudu. Duba da yadda ake ganin Ebola ya taso da dambe, yana tsakiyar dambe lokacin da yake kare martaba kudu, amma lokaci ɗaya Ebola ya yanke dambe, ya ce ya riga ya aje dambe.
So a lokacin kuma Ebola kafin ya aje dambe yana ta tunanin cewa shin shi idan ya aje dambe waye zai kare martaba kudu? Ana ganin Ɗan Ali kamar shi ne. So kuma kasancewar damben Ebola ta Ɗan Ali ba ɗaya ba ce, saboda shi dambe da kake gani za ka iya ganin wani wanda yake Allah ya yassare mai da ya riga ya taka da ya samu nasara, wani kuma yana daɗewa shi na yi bai yi kisa ba, sai dai kuma ba a kashe shi ba, kamar irin yadda shi a Ɗan Ali yake gudanar da damben shi. Saboda Ɗan Ali za ka iya ganin ya yi dambe 20, za ka iya ganin kila ba zai wuce kisa uku zuwa huɗu ba, amma kuma za ka iya ganin dambe ne kusan 100 baka yi inda aka kashe shi ba. To amma kamar yanzu yadda kake ta bayanin nan, masu cewa kudu babu gwanne, irin ɓangaren Gurmaɗa su buɗe baki su ce kudu ba su da sauran wani gwani wanda yake kare martaba kudu, jama'a su ce haka. To abun da yake nan za a iya cewa rashin sani ne ko kuma wasan ka ne, kamar yadda na faɗi baya can, irin ba a akasari inda kake yi ne gaskiya ba a cika haskawa ba ne. Mu koma ɓangaren Ɗan Ali, Ɗan Ali Ɗan Shago.
Ɗan Ali Ɗan Shago abokin dambe na ne, bai taɓa buge ni ba, ban taɓa buge shi ba. Duk wanda ya san damben mu da shi ya san damben mu ana wahala, amma kun san faɗuwa sai Allah ya kawo.
Tafi lokacin da an kai damben mota wanda yake za a iya cewa shine damben mota na farko a nan Najeriya. Kusan ina jin kamar jihar Kaduna ne aka fara sa mota a damben gasa lokacin nan. Ina jin kamar kana cikin damben mota nan.
Gaskiya na wannan ina ci.
Damben ku da Bahagon Ɗan Bala na ɓangaren Gurmaɗa. Na san tun daga cikin garin nan ake yi. Damben na san dambe ne na wahala. Wai damben ku ya ta ƙare yanzu, kisa da nawa kuke?
Bago Ɗan Bala na mai kisa ke kisa uku. Bagon Alfaɗa wanda ake can Bagon Alfaɗa kisa.
Ok, wai shine ainihin Bahagon Alfaɗa.
Eh, shine Bahagon Suna biyu.
Ok, suna biyu suke mishi kenan. Ok, to shikenan, ba matsala, mun yi magana akan shi. A ɓangaren Jamus akwai yara masu tasowa inda yare ne ga sunan masu tasowa waɗanda ake ganin kamar dai yanzu ɓangaren Jamus, inda ake ganin Jamus kamar tawa da sauran ƙungiyoyin dambe findin kau, inda ake ganin kamar Kudawa yanzu ba su kai su mayaƙa ba, Jamawa, Gurmaɗa ma ba su kai su mayaƙa ba. Kun taɓa dambe da Alasan Garkon Bahagon 'Yan Sanda?
Gaskiya mu taɓa dambe da Alasan Garkuwar 'Yan Sanda ba. Mu taɓa dambe da shi ba, ko gari ma mu taɓa haɗawa da shi ba.
To ya aka yi?
To inda aka yi.
Gari ne bai haɗa ba, ko kuma irin yadda ƙungiya ke sa kuɗi ta ce ta kiro wani, ta kiro wani, ta sa kuɗi, ba za samu kuɗi ba?
Ina mu ga gasan dambe ko da kuɗi ko ba kuɗi muna yi. Gari ne kawai dai bai haɗa ba. Gari ne bai haɗa ba, amma kuma gasar dambe ita komai lokaci ne, ko ba ka ba ne? Alasan yaro ne, ko ba ka, amma kuma ita dambe ba ta da yaro ba ta da babba fa, ko ba ka ba ne? Kowa ya ga dama dama ya dama.
Da yawa ma suna cewa yaro ga manya yake suna.
Gaskiya ne.
Wasu lokuta, saboda idan babba yana cewa ba zai yi dambe da yaro ba, to shi ma babban ya tuna cewa yaro sai da ya bigi babba na gaba gare shi a lokacin baya sannan ya yi suna. So don haka shi ma ya zan dole shi bari a bige shi domin a yi suna a kan shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma da yawa akwai akasari yan damben ko da za a kama sai ka ji suna faɗin cewa kai yaro ne, ba zan yi dambe da kai ba. A baya akwai wani damben kohi da an kai da jihar Lagos da kuma jihar Ogun a nan Ogere kenan, inda a lokacin Lagos ta zo da 'yan wasanta, kusan za a iya cewa kusan 'yan wasa biyar ta zo da su, in ban manta ba dai tsakanin biyar da huɗu ta zo da su a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. A lokacin da wasan ta zo, mu dai 'yan kallo muke muna gehe, amma mun ga abun ikon Allah, duba da cewa ana ganin to kamar ko ya daina dambe ne ko kuma a'a ya tsaya ya huta ne, kusan tsawon lokaci da ake ganin ba a ganin ka, sai ga dambe ta hada, ana ganin akwai waɗanda ake ganin suna yin dambe tun can baya har zuwa lokacin da aka yi damben nan ba su tsaya ba. To kuma cikin ikon Allah akwai a tashi, sai aka ga damben nan ta zo ta damben kohi, sai aka ga gaba ɗaya kowa ya kasa kawo result irin wanda ake son ya kawo ya kare martabar gidansa. Sai kai a lokacin dambenka da kai da wannan Silaka Bahagon Ɗan Najeriya, Dama Silaka Bahagon ɗin Najeriya, dama kuna dambe da shi ko kuma a'a nan ne ta saba haɗa?
Allah, ba mu taɓa dambe da shi ba. Sai damben kofin nan, damben Ogun State da Lagos.
So kuma ga ranan shi ne ake ji da shi. Dan su kan su a ɓangaren su da suka zo damben nan suna ganin ba wani wanda suke ji da shi kamar Silaka. So kuma sai ga Allah cikin ikonsa an haɗa ka dambe da shi, sai aka ga Allah ya yi iko ne. To.
Ga goro maɗa samfota kudawa su ɗaya.